Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A babbar kasuwar cinikin kayayyaki ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Yiwu na lardin Zhejiang a gabashin ƙasar Sin, ƙananan hajoji da ke ƙunshe da sabbin fasahohin zamani na ƙara samun karbuwa daga masu sayayya na ƙasa da ƙasa. Inda cinikin waje da aka yi ya samu matuƙar ƙaruwa tsakanin watan Janairu zuwa na Satumban bana a wannan babbar kasuwa wadda aka fi sani da suna kasuwar duniya, duk da ƙalubalen da ake fuskanta a yanayin kasuwanci na duniya. Alƙaluman hukumar kwastam ta birnin Yiwu na lardin Zhejiang sun shaida cewa jimillar cinikin shige da ficen kayayyakin da aka yi a wannan kasuwa ta ƙaru da kaso 26% ko fiye tsakanin watan Janairu zuwa na Satumban bana bisa na makamancin lokacin bara. Ana ƙara samun ƙaruwar ce sakamakon ƙoƙarin da 'yan kasuwa masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje a EU suke yi na ƙara samun oda a sabbin kasuwanni da jawo hankalin masu sayayya bisa ire-iren hajoji a mabambantan ƙasashe da yankuna. Daya daga cikin kayayyaki masu jawo hankalin mutane da ake nunawa a wurin wata 'yar tsana ce mai gashi da manyan idanu, wadda ke samun karbuwa sosai musamman daga kwastomomi matasa. Ba goyon bayan mu'amala cikin harsuna daban-daban kawai 'yar tsanar take samarwa ba, har ma tana iya fahimtar muryoyin masu amfani da ita da mayar da martani ga tambayoyi daban-daban. A ganin shugabannin kamfanoni da dama, waɗannan sabbin kayayyaki na zamani na taimakawa ci gaban kasuwanci a bana.